To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa zauren Jita. Tare da ni yau ina da wani bako na musamman, gawurtaccen ɗan kasuwa ne kuma abokina ne, wanda zan so ya gabatar da kanshi da kanshi.
Alhamdulillah, jama'a, assalamu alaikum.
Alhaji Allah, an zo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah ya jama'a. Alhamdulillah, jama'a, assalamu alaikum.
Alhaji Allah, an zo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah ya jama'a.
Masu kallon mu za su so su san wane ne kai, wane irin kasuwanci kake yi?
Ni a sunana Alhaji Bello Uba Hamza Gabari, mamallakin kamfanin Ɗan Gabari Travels and Tours, Ɗan Gabari Global Enterprises, Ɗan Gabari Smart Homes. Ni haifaffen Kano ne, na taso a Kano, a Kano na taso, a Kano aka haife ni. A Kano ne makaranta firamare, sakandare har jami'a dai alhamdulillah a Kano Allah ya sa hali muka yi, kuma Allah cikin ikon shi. Bayan mun gama gwagwarmaya ta makaranta, Allah ya sa hali muna da rabon soma kasuwanci, kuma Allah ya sa muka soma. Kuma Allah ya kawo daga soma da muka yi a ɗan takaitaccen lokaci har Allah ya kawo mu wannan matakin da muke kai yanzu.
To wane kasuwanci ne fi ƙarfi?
To alhamdulillah, yanzu dai gaskiya alhamdulillah, abu biyu ne na fi ƙarfi gaskiya. Don kamar abin da ya shafi smart homes yanzu muke ɗagawa a kai. Abin da ya shafi harkar travels and tours da kuma harkar kayan masarufi na kasuwar Singa, alhamdulillah da a nan dai ana ɗan taɓawa daidai wa daida. Dan duk nasarorin da aka samu daga su ne aka same su, kuma har aka soma tunanin a samu wani abu bayan wannan ɗin.
Ka yi magana ka yi karatu mai zurfi duk da ka gama, to me yasa baka zaɓi aikin gwamnati ba ka zaɓi kasuwanci?
Alhamdulillah, wannan tambayar taka ta yi fa'ida sosai da sosai. Ni gaskiya tun asali ma ni tun ina yaro mutum ne wanda yake ina da mafarki. Dan yanzu da kake kallo na nan wajen, misali yanzu da kake gani na yanzu, ina da mafarkin shekara 30 ma nan gaban Allah ya sa muna da Ya ni ina da babban mafarki.
Akwai vision.
Ni da ya tashi da Allah ya halicce ni, ni tun ina yaro ina da mafarki. Sosai ma kuwa, kuma daga cikin baiwar da Allah ya mun, wallahi ina da wata baiwa, Haji Ali, da Allah ya mun duk abin da na ji ina so. Duk abin da na ji ina so Allah ya mun wata baiwa, ban taɓa jin ina son abu Allah bai mun ba. Ko in dai na ji ina son abu, in dai na ji ina son abu, to ban taɓa ji ina son wani abu a duniya na ji ban same shi ba ko bai yiwu ba. Kuma ba wani abu da nake ganin shi wai mai nauyi ko mai wahala. Kawai na yarda addu'a ce da kawai na yi believing da Allah. Don ba ni da wani abu da nake da believing da shi a duniya sama da Allah. Ina da believing sosai da sosai. Shi ne dalilin da ya sa duk abin da na ji ina so a zuciyata, to kawai na san Allah zai bani shi. Daga inda nake gane abu yana da matsala ba zan same shi ba ko ba zai yiwu ba. In ji yau ina son wannan hular ta kanka. In ji kuma ba na iya addu'a. Eh, na san akwai matsala ba zai samu ba. Amma in dai na ji wannan hular taka ta kanka kawai na ji ta burge ni ina son ta. Eh, kawai na san kawai dole za ta zo ne kawai. Ba ni da wani irin wai in ji ko zuciyata ko ƙila wa ƙala, ba ni taɓa jin haka a duniya ba. Kuma yanzu haka ina da manya manyan mafarke mafarke. Wanda idan Allah ya sa muna da rai da lafiya, wannan zoben naka za ka tuna da shi, za ka ce ai mun taɓa yin hira da Ɗan Gabari. Ya ce kaza, ya ce kaza. Daga cikin ƴan ƙanana ƙanana akwai abubuwa da yawa da nake da plan ɗinsu haka, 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 haka. Wanda cikin ikon Allah in sha Allahu rabbi ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya.
Yanzu a wane mataki ake?
Yanzu a matakin da nake yanzu ina matakin ɗan kasuwa, ina kasuwanci na a kasuwar Singa Market. Kuma alhamdulillah abin da ya shafi harkar kasuwar Singa, ina daga cikin matasan da in Allah ya yarda ko ƙina kake, in dai ka je kasuwar Singa ka ce wane.
Ɗan Gabari.
In sha Allah rabbi kayan abinci ya fito daga ita aka soma cikin ikon Allah, kuma da aka soma ta kamar yadda na ce maka yanzu na soma na gama jami'a, da na gama jami'a na soma, sai bayan na gama jami'a ma gaba ɗaya na gama karatu na tas, sannan ma na soma tunanin to me ya kamata ne a rayuwata, sai na soma kasuwanci.
Ba wai gadar kasuwancin kai ko ga mahaifi ko ba ka ɗan uwa da yake kasuwa?
Ai tun da Duk ƴan uwana ƴan kasuwa ne. Amma ba wani ɗan adam da zan ce wai ina da hope a kansa, wai na yi reliance wai shine hope ɗina. Allah ne, duk abin da ya min Allah ne ya min, kuma sai abokan arziki da kuma guidance. Akwai guidance sosai da sosai. Amma ni daga cikin baiwar da Allah ya min, Haji Ali, wallahi ba ni da hope akan ɗan adam. Wallahi ban da hope akan. Yauwa, ni hope ɗina kawai kaina da kaina, na yarda da kaina. Kuma duk wanda ya san ni, in dai misali muna mu'amala da shi, zai iya bani shaida akan wannan abin da nake gaya ma. Ina da hope akan kaina. Yanzu Yanzu so da yawan lokaci duk abubuwan da na yi nasara da su, so da yawan lokaci ko kai yanzu in za mu yi rayuwar wata ɗaya da kai, kana nesa da ni ko kana haka da ni, in na gingimo wani abu za ka ce, "Kai, ɗan gaba anya lafiyarsa ƙalau kuwa?" Ka gane? Amma ƙarshen game ɗin wallahi za ga kawai ya yi. Ka gane? Ƙarshen yanzu muna tare da kai, in kana nesa da ni kawai ka kalli yadda nake rayuwata, za ka ce, "Kai, wannan yaron yana da mashawanta kuwa." Ni kuma a duniya ta ta Allah ban taɓa yin wani abu ban da manufa a kan shi ba. Tawa ta kaina.
Za ka iya ba mu misali yanzu mu tambaye ka ta ka shiga kasuwar Singa, me ya fara taya ka?
Masha Allah. Ni kaga da ka ganni nan wajen, lokacin da ina makaranta, na yi primary ne, secondary, na yi legal. Bayan na gama legal a daidai gaɓar wajen 2000, immediately ma ni ina cikin legal. Ba na mantawa ina ND2 shekara ƙarshe. Sai a makarantar mu SAS sai aka ce an yi allocating na JAMB, form na JAMB na mutum biyu a set ɗinmu. To sai Allah ya ƙaddara in muna wata jarabawa, ba zan manta ba. Sai Allah ya ƙaddara ina daga cikin mutum biyu da aka yi allocating form na JAMB. Ana tunanin za a yi jarabawar JAMB ranar Saturday, ranar Alhamis. Ba zan manta ba, akwai wani abokina Zakiyu Ubala, in yana da rai yana jin wannan abun nan. Ba waya ma lokacin sosai, irin ba media. Sai ya kira ni sai ya ce, "Ai Malam Abubakar Keke ya ce lalle lalle ko me kake da ni da kai mu tafi. Mun samu form ɗin JAMB."
Ku ne ɗalibai masu ƙoƙari.
A'a, kawai dai ban san kawai yauwa kawai abu ne wanda zan ce abu ne daga Allah kawai. Ban san ya aka yi ya aka yi ba dai. Misali mu biyu mu aka ba wannan form ɗin a set ɗinmu. Muka je, cikin ikon Allah an ba mu Alhamis, Friday, Saturday muka je muka zana JAMB. Cikin ikon Allah muka je muka samu muka zana JAMB. A shekarar kuma Allah ya sa muka samu admission. To muna daidai wannan gaɓas, na ɗauko ma ɗan labarin ne don ka gane, daidai lokacin da na samu admission a BUK ban kuma gama legal ba. A daidai kuma wannan gaɓas na samu admission a legal, a haka na dinga managing, ina legal ina BUK, har na samu na gama legal. To sai kasance na gama legal, ina da certificate na legal na diploma. Sannan kuma ina level 100 a BUK. To a daidai wannan gaba akwai wani ɗan uwana ɗan siyasa ne, babban ɗan siyasa ne. Har yanzu maganar da nake gaya ma akwai ɗan uwana, ba zan mention sunan shi ba. Mun daɗe, kwanan nan muka daina rigima da shi akan wannan gaɓas. To shi wannan ɗan uwan na lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana gwamno. Sai kurɗa kurɗa ya je ya samo min offer ta teaching da hope ɗinsa. Don ya birge ni lokacin ego, lokacin babana ma yana da rai. Ya je ya samo min offer ta teaching, duk aka faɗa dangi ma da ita, irin ban ma ni ban sani ba. An samo min teaching irin kaga.
An gama ma.
Yau an gama mun komai.
Ƙarshen dama wanda ya legal ya gama kenan.
Yawwa, to cikin ikon Allah da aka kamo wannan offer ta teaching na karɓa, na gode, na gode. To a inda aka samu issue wajen posting. Ga offer na samu ta legal a ta teaching a Teacher Service Board, sannan kuma ga admission ɗina a BUK. Da aka zo posting sai na soma ji daga abokaina da muke da su irin waɗanda suke yan set ɗinmu da sauransu. Wani in ji an ce Dawakin Kudu, wani Dawakin Tofa, wani ina ne, irin local local government. Ni kuma gaba ɗaya a rayuwata a wannan lokacin ban taɓa zuwa wani gari na yi awa kai, ban taɓa barin Kano ba ma. Sai na ji abun wani iri. Sannan kuma again a daidai wannan gaba ban taɓa kwana a wani wajen in ba a gidanmu ba. To sai abin ya zo min wani sabo, ina ta tunanin to au wannan offer ma da za a bani ba a Kano ba ne, to ya zan manage rayuwata? Kuma sannan kamar yadda na gaya ma, ni Allah ya min wata baiwa. Tun ina yaro ina iya, yanzu in na ji ina so zan yi wannan sana'a ka taka ta waƙa. To kafin in soma ta sai na nazarci, to kamar yanzu Ali Jita bi Allah ya yi masa da ya shekara 10 yana yi. Ka gane? Ba ina so in damaging business ɗin ba ne. Ina so in nuna maka yadda ƙwaƙwalwata ta ɗan yi aiki a wannan yau na karanci abin. To sai aka zo aka yi posting. Da aka yi posting, aka yi posting kawai aka ce an yi posting ɗina wani sunan garin nan na ɗan siyasa nan, ba Tudun Wada ba, Doguwa. To ni lokacin ban ma taɓa zuwa Doguwa ba, ban san ina ne Doguwan ba. Ban taɓa zuwa Dogo ba.
Na ce, to Dogo, ina ne Dogo? To
Kuma lokacin da ne albashi ake magana.
Lokacin albashi. Ai ban ma ta lokacin kaga da iyaye da komai, ba nauyi na iyali, ba komai, duk ba wannan ake kalla ba. Ni babban ma ƙalubalen da na soma ya so min girma a cikin zuciyata. Ce zan bar gida zan tafi wani waje, to ya zan managing ina in tafi in je in kwana a wani wajen in waye, sannan in zo ga jami'a ta. Sannan lokacin misali ana kambama digiri. Ana kallon karatun lokacin kaga wajen 2006-7 nake baka wannan labarin. Ana kambama karatu dai haka. To aka zo ka ce to Doguwa zan tafi, ga offer ga komai na same ta. A nan gizo yake saƙa. Daga lokacin da aka ce min Doguwa zan tafi, a nan aka soma samun matsala, na soma zille-zille, na soma doje. To a daidai wannan gaɓar, wannan offers da na yi rejecting, ka gane? Akwai wana da har yanzu ina gaya ma ba mu fi shekara ɗaya ko biyu da daina irin yana kallo na irin mahaukaci ba. Ka san dai aka ce abin nan ko ba gane, saboda yana mun gorin cewa an ma kaza ka ƙi, an ma kaza ka ƙi. Ka gane? To bayan duk na yi wannan na gama, na zo na shiga jami'a. Allah
A dawo da ba kai ne ko
A ya zan tafi wani Doguwa a lokacin. Ina ji na lokacin misali alhamdulillah da ƙuruciya, ka gane? Inda duk wanda muka karatu da su a wannan lokacin za a gani ina da ƙanƙantar shekaru a laifina. Na yanzu ka ɗauko shekarun da na gama karatu ne kuma za a gani yauwa duk za a ga lokacin rayuwar ma wani abun ba wani sanin sa kai yanda ya kamata ba, yanda kake biya shi daban. To haka cikin ikon Allah bayan na yi wannan aka zo ɗan supporting ɗin ma da nake ɗan samu daga wasu suka dinga fakewa da mutumin da aka yi wa kaza ma ya ƙi aka yi waye. To a daidai wannan gaɓar wannan abin sai ya bani wani ilimi, Haji Ali. Daga wannan gaɓar wannan irin wannan abubuwan shine ya ƙara min ilimin believing, ka yadda za ka iya yin abu. Ka yadda da kanka, ka yadda za ka iya komai, Allah shi yake yin komai. Yau kuwa to daga lokacin sai na fiƙe zuciyata, wancan digirin sai na yi shi. Na biyu ken haka da kwamacala dai alhamdulillah da taimakon iyaye da addu'a na yi na gama ne komai, duk wani abu da ka sani na kasuwanci, Haji Ali. Kai even Singa Market ban taɓa shigar ta ba sai bayan na gama BUK. Ni nake gaya maka wannan.
Na digiri.
Eh, ban taɓa.
Fanni ka da
A education ne da abin da ya shafi Arabic. A BUK kenan.
Shi
Ai yanzu idan ka san ni, in ka san ni shekara 5 baya, kuma ka san yadda nake ne. In dai ƙwaƙwalwarka mai ƙarfi ce sosai, na cewa zan siya jirgin sama ba za ka ma yi wani mamaki.
Allah.
Allah ba za ka yi mamaki.
Kana ba mu labari da ka shiga kasuwa.
Yau ko
Da dako ka fara ko kuma ka Yaron shago ka fara?
A'a, ban yi dako ba gaskiya. A na yaron shago, na zo na shagon yayana ana bani ₦50. A bani ₦20 sai abinci.
Mai digiri din.
Sosai wallahi.
Digirin ka.
Wallahi da digiri. To a lokacin ma ina da bayan na yi digiri ma na fito aure.
Ba ba ba. Ko an yi?
Wane irin ba yi ba?
An yi?
Ai duk wanda yake ji na inda yana da rai da lafiya yana da wannan labarin. Na ga fito aure aka ta cewa to bai da ma hankali da sauransu.
Eh, tunda ba wani ƙwararren aikin.
To ina wani ₦50 ce sallama ta. Kuma in na gaya ma shekarun ba su da yawa. Ko ba gane ba, shekarun ba wai wani yawa ne da su.
Ba yawa ne da su ba.
Ba su da yawan da zaka ce misali ka ji wani ₦50 wani kuɗi ne mai yawa.
50 ɗin ba kuɗi ba.
₦50 ce sallama ta. Ba na mantawa Allah da ikon shi mahaifiyata ita take ta bayar wa hope. Ce kaza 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 in zan zuba dama ina da mashin tun ina junior secondary school nake da mashin. Duk sa'a na da muke tare da shi.
Ka gama.
Duk sa'a na da muke unguwa ɗaya tare da shi muke tare na riga shi yin abu hawa.
Ya ɗan gatan babanka ne.
A gaskiya.
Kuna da ɗan tashi da gata.
Alhamdulillah. Ai shi sa ni ne bakin jini a wajen wasu ai.
Na gane.
Saboda na
Gata shi bakin jini yake a wajen ku da 'yan unguwa.
Ina da mashin to amma kuma wannan challenges ɗin su suka riƙa bani ilimi ai. Eh, ramuka aka ɗan dinga faɗawa. Ai ban ma baka labarin ba, ai aka soma kasuwar. Lokacin na ɗan bayan na gama na ɗan shigo kasuwa, alhamdulillah cikin ikon Allah aka zo na zo da ɗan hustling ɗina. To daga cikin waɗanda suka ɗan ga ka san masu kuɗi suna da wata ɗabi'a, suna karantar mutum. Duk mutumin da yake kasuwa in kana ƙasa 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 kana cikin masu kuɗi karantar ka suke ai.
Karantar ka suke.
Ai duk masu kuɗi sun fi kowa nazarin mai future.
Suna ganewa.
A'a, sosai ma kuwa suna Sosai daga wannan lokacin misali sun samun supporting.
Daga yaron shagon nan suka riƙa.
Misali tun lokacin tun da misali na ɗan yi makaranta ina da ɗan ilimi na a daidai wannan lokacin ba na mantawa ko ta wata madara miski ₦20,000 Babata ta bani. Na samu 20,000 a wajen babata, ban manta.
A lokacin ana sallama ka da ₦50?
Da ₦50 na samu wannan 20,000 da ita ce makami na farko. Ita ce makami na farko, kuma maganar da nake gaya ma 2012 ne satin fa.
Na gane.
To 20,000 ita ce makami na farko a jari. Da ita na samu wannan 20,000 ɗin. Da na same ta, na je akwai wata madara, madara Miski. Na siyo guda 10. Akwai wata madara Pristi. Ana sayar da ita lokacin 2,000 ake sayar da ita, katan ɗaya ne ko 1,000 da wani abu. Ita ma saboda ana yawan siyan, sai na siyo kayan da ake yawan siyarwa, kusan kullum ina sayar da su. Na siyo ta ita ma ba zan manta katan 10. Akwai wani maƙocin yayana, ban manta da shi ba, Allah sarki, Allah ina so sabon ambaci sunansa. Shi ne ya soma ganin hustling ɗina. Ya soma ganin hustling ɗina, ina da waɗannan abubuwan, ashe yana kula. Shi ya bani Ajinomoto. Sai ya soma bani Ajinomoto.
Shago ne da kai ko kuma ina kake?
Akwai shagon wana da ake sallama ta.
Eh. To da
Ka gane, a wannan shagon da na je na samo wannan 20,000 ɗin, ina zaman yaron shago, to a ɗan gefen shagon da na samu wannan 20,000 ɗin, shine sai ƙwaƙwalwata ta biya mun ba in soma ɗan siyan wani abu nawa. Shi yayana yana sai da buhunhuna ne, yana da dila ne sosai da sosai.
Buhuna.
Da haka a gefen shago kuma ga ɗan kwalaye nan. Shi siga yake sayarwa da fulawa da sauransu. Ni kuma da na samu wannan makamin 20,000 sai na soma zuwa na siyo Miski da Pristi, sai na soma kafsawa a nan. Idan bakin yawa na su zo sai su yi kayan su, sai su ga to ai ga wani ma Ana haba haba ana abu na, sai su siya.
Madara.
Haka ina siyarwa ina abun nan. Cikin ikon Allah ina siyarwa sai na soma samun supporting na Wannan maƙocin.
wannan maƙocin.
Sai ya soma bani bashin Ajinomoto. Kaga ina da 20,000, na ƙara samun Ajinomoto guda 10. Kayana suna guda 20 sun zama 30. Yanayin yadda ya ga wasu ɗina ina siyarwa, ka gane?
Karɓowa.
In siyar in bayan da kuɗin, to sai ya soma bayan yi wannan, to lokacin ana kafin zuwan mulkin Buhari, ana irin smuggling mai na kayan suga na wajen shinkafa. To idan shi yana da baƙi ɗan Katsina, idan ya siyi musu kaya, in suka tashi towa daga boda Katsina, suna tuwo masa da shinkafa da siga na waje. To shi kuma lokacin yana kan zahama ta wannan commitment. Sai Allah ya sa wannan kayan nasa an kawo masa katan 20, katan 10, ka gane? Na wannan siga da fulawa, a siga da shinkafa, sai ce a ba bai. Ka daga inda ɗan kwali, tun kwaliti na
Aka baka wannan, kai kuma sai ka kasa.
Sai na kasa. Har kwaliti na ya kai ƙadamin da akwai wakilin kasa.
Kuma Kyauta suke kawo mishi?
A'a, ba kyauta suke kawo masa. Business ɗin su ne suke, saboda shi misali yana da ɗan ƙarfi a lokacin, yana mu'amaloli da sauransu. To idan ya bani wannan, to har sai ta kai ta kawo da akwai Sa'adu, Allah astaghfirullah, kafin a zo mai ƙasa, akwai Sa'adu, duk suna nan da su ne wanda suke ɗan supporting ɗina, wana tare da su. Da cikin ikon Allah har ta kai faleti an soma ɗaure shi. Har daga wannan kuma sai again akwai shi ma ya kamata in kira sunansa, Alhaji Hafiz Sambalo. Shi ma nan sai kamun support.
Shi ma kayan ya baka?
Shi ma kaya ɗan soma bani, soma rubuta mun ina da ke in na siya in da masa kuɗi. A haka a haka cikin ikon Allah akwai mai gidana da muke tare da shi yanzu, Alhaji Ashariya Musa. Lokacin yayana yana ɗan aike na in je in rubuto kayan, so kaya a wajen sa haka. To a daidai wannan gaba shi kuma Alhaji Ashariya Musa bai ma san ni ba a lokacin gaskiya. Dan wannan aikin nawa da ake yi in je abin nan, sai ɗan gano ina ɗan wasu. Ka gane? Cikin ikon Allah shi ma ba labari aka ba shi aka yi ko wucewa ya zo yi ne kawai daga faleti na kawai da a
Bari ya dafa ma.
Yawa ba ya ɗan dafa min. Shi ma sai na samu tikitin limit.
Na mene?
Shinkafa RS, ita ma ba zan manta da ita ba.
To wai awo kake yi ko kuma?
Wani awo? A Buhu ne.
A buhu ne? Okay.
Sai ya kasance faleti na ya zama akwai shi.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Ba akwai Yawwa, da kanan da kanan.
Madara a ciki.
Wallahi Ali, cikin ikon Allah ina hustling, ina yi, ina managing, ina, ka gane? Ina yi, ina yi, cikin ikon Allah kawai sai na ji da wajen 300,000 da wani abu ta wannan lokacin. Na rantse da Allah.
Ba Nan ta zama
Tawa. Wai ta zama wannan kuɗin, ina cin wannan kuɗin ya zo. To.
Ya labarin auren ba?
Shi ne nake baka labari, ai yanzu aka zo gaba ai.
Dama wataƙila akwai ta tana gefe.
A dama ana shan love.
Ana soyayya.
Yawa, ana shan love.
Irin lover boy ne.
To ai ina Yawwa, ai ina jin wannan kuɗin sun yi landing.
Ana ta ce mata ta yi haƙuri.
To fa aure kawai ya zo fa. Tunda Allah ya sa ta da akwai ɗan gida ne, Allah ya sa iyaye su Duk ban da wannan ba.
Akwai gida, Ka gaji gida ne ko a gidan ku kake zama?
A baba na ya ba mu gida, cikin gidan mu babu ya ba mu gida, alhamdulillah, duk muna da gida.
To dama shine wahala.
Eh, to ina da gida. Ai Haji Ali, ina jin wannan kuɗin. A tun da na sa gaba na nan na ce auren nan za a yi. Duk waɗanda suka yaƙi da auren yanzu suna jin wannan shirin ai. Sai da aka yi auren nan.
Allah. Amma su suna ganin shawara za su baka daga fara.
Ai mutum ne Yawwa.
Fara kasuwancin naka. Aure.
Ana ne kuma Allah sai ya kawo wanda ake Allah yana so in Allah yana so ya ma wani abu mai kyau. Ka gani? Sai ya dan ƙwace wani abu a wajenka sai ka ilimi.
Sai ka yi. Da duk abin da za a gaya ma ba ka yi.
Ba zan yadda ba.
Sai ka
Ai a wannan gabas da kake magana, wannan auren, wannan kuɗin da na samu wanda ne faɗa da su akan kan auren nan. Ai su ne manyan masoyan sa.
Kai har da masu baka kaya.
Ai kowa sun na fata da shi wannan. Wannan A wannan kadamin ba wanda ba bata da shi ba.
Kai ne kai kayan. Ana cewa ka yi haƙuri.
A ina, ai sai aka shafa. Ai bayan an shafa kuma ina baka labari aka zo aka shiga, ai ina tuno duniyar da aka shafa da sun da ake
Ka gane dama kasuwar.
Ai madan ce kawai za ta tuno wannan duniyar da aka
Ta ji jiki.
Ai duk uku ne a duniya su tuno wata duniya da aka shiga. Da madan da mahaifiyata. Bayan an yi auren aka zo aka kawo abubuwa, alhamdulillah. Bayan na yi auren da kamar wata 8 kafin kai har bayan shekara ɗaya ma, bayan dab da zan haihu, ai komai lafiya lafiya.
Kasuwanci na tafiya.
Ka komai ina baka labarai hannuna kai ka ce me zan ce maka, inda ka san gobarar titi da abin na taɓa yiwa yake.
Jari ya ƙara ƙaruwa.
Jari ya daɗu alhamdulillah. Inda aka samu ƙalubale lokacin hawan mulkin Buhari. Ai in kada ana neman waɗanda suka shigo mulkin Buhari ba kyau. Ai mu ne, ai da ni ma, ai sai ka sa da ai. Astagfirullah alazim, ɗan siyasa sai haƙuri, ba taɓa mulkin Buhari yake ba. Ai kana neman wanda misali zai gaya ma waye Buhari, Ai ka sa da ni ai.
Buhari ya taɓa ku. Allah. A Kano kana cikin dafa. Saboda kasuwancin naka ya ta'allaka da kayan da ake kawo.
Ai ya tafi cikin ikon Allah a lokaci ɗaya. Ka gane, kamar yadda na gaya maka, ni ina da kallo abubuwa. Ina abu ina yin nasara a kan shi, to ina kallon ce kawai yanzu tuno wannan duniyar da ya maka.
Ta ji jiki.
Ai mutum uku ne a duniya su tuno wata duniya da aka shiga. Da madan da mahaifiyata. Bayan an yi auren aka zo aka kawo abubuwa, alhamdulillah. Bayan na auren da kamar wata 8 kafin kai har bayan shekara ɗaya ma, bayan dab da zan haihu, ai komai lafiya lafiya.
Kasuwanci na tafiya.
Ka komai ina baka labaran nuna kai ka ce me zan ce maka, inda ka san gobarar titi da abu na taɓa yiwa yake.
Jarin ya ƙara ƙaruwa.
Jari ya daɗu alhamdulillah. Inda aka samu ƙalubale lokacin hawan mulkin Buhari. Ai in kada ana neman waɗanda suka shigo mulkin Buhari ba kyau. Ai mu ne, ai da ni ma, ai sai ka sa ni ai. Astagfirullah alazim, ɗan siyasa sai haƙuri, ba taɓa mulkin Buhari yake ba. Ai kana neman wanda misali zai gaya ma waye Buhari, Ai ka sa da ni ai.
Buhari ya taɓa ku. Allah. A Kano kana cikin dafa. Saboda kasuwancin naka ya ta'allaka da kayan da ake kawo.
Ai ya tafi cikin ikon Allah a lokaci ɗaya. Ka gane, kamar yadda na gaya maka, ni ina da kallo abubuwa. Ina abu ina yin nasara a kan shi, to ina kallon ya za a yi nasarar nan ta ɗore.
Ta ɗore.
Ko yanzu da muke wannan maganar da kai, kullum tunani na ya zan yi nasara ta ta ɗore. Idan ina yin nasara ba na yin satutu haka wani tsaya.
Ka saki jiki.
Ai A ba na yi, ba na yi. Kullum nasara ta ya zan yi maintain ta kullum ta Allah.
Wannan shekara 20.
Haka nake rayuwa ta har goben nan da nake ma magana. Tunani nake yanzu ya za a yi. Shi ne dalilin da ya sa ma nake ƙirƙirar ɗan gabar Smart Homes. Ai kaga ɗan gabar Global na soma ba. Na soma ɗan gabar Global Cikin ikon Allah akwai duk labarin yana da tsayi ba.
Eh, a ga yadda za ka yi. Yanzu kana ba mu labarin.
Ka san ni ina baka labarin rayuwa ta Ali. Labarin yana fiye fa.
Na gane, dan zai iya fim da shi.
Ai ya wuce fim ma, ai series za ka yi ai. Allah, Allah, series za ka yi. Ai Buhari yana hawa, ana wannan kadamin Buharin. Ina baka labari lokacin da kuɗin mutane. Ka gane wannan abubuwan ɗan credit limit ɗin nawa da waye. Ka gane na ji na a da ina da wata a wannan lokacin akwai miliyan 2 wani abu kyankyan.
A hannunka.
Ka gane, a hannuna kyankyan akwai miliyan 2 ta wancan lokacin da wani abu. Kai ya ba miliyan 2. Ina ɗan gaya maka ne daidai
Daidai yadda kuma lokacin da.
Eh, a daidai wannan lokacin, saboda kai miliyan 2 ne ma. Ai ko a lokacin ina da waje ɗaya da ake bani credit limit ɗina kai miliyan 1. Ka gane kaza.
Buhari bai hawa lokacin.
Ai Buhari yana hawa.
2015 kenan.
Buhari yana hawa, ina baka labari a cikin wannan gundumar ta Buhari. Wallahi wani abokina ya zo ya biya mun, me ake cewa ne, ya biya mun wani business ɗin da ji shi ya hau kaina.
Za a kulle.
Eh, na shinkafa, muka je muka siyo shinkafa. Ka gane?
Kada duka kuɗin ka ɗauka.
Gaba ɗaya na asali da tawo 0.0.
Subhanallah.
Wallahi Ali sai da ta 0.00.
To ba dai auren ne matsalar ba shi.
A ba aure ne.
Ka yi shi lafiya.
Aure na yi lafiya.
Eh, kuma ka ci gaba da kasuwanci.
Na ci gaba da ai a inda na samu matsala tuwon Buhari. Wannan business ɗin da nake kira shine ya dawo da ni 0.00. To ashe wannan 0.00 da Allah ya dawo da ni, wata duniya Allah yake so ya kai ni in gani, sai in dawo ya mai da ni sabuwa.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani. Ba wani labari.
Kai!
Da kai ka ɗauki kuɗin ka, wani irin investment kuka yi?
Wani shinkafa ce muka je muka suwa mai mujiya.
Ta smuggling.
Ta smuggling. Ina gaya ma ba labari kawai, ba na so in dinga so wannan duniya. Wallahi a ga labari nake baka, amma duk wannan labarin ba na so.
Yana dawo maka.
Eh, ai ba na so in dinga tuno shi saboda wata duniya ce mara kyau. To amma cikin ikon Allah
Amma lokacin ba ku ji policy Buhari ba, dama ya ce zai
ai kamar abu aka ce kawai In ya zo da kaddara kuma ya zo maka da me ake cewa ne da karanci kawai.
Kaddara. Ko sai akwai wani
Ka san daga wannan abun na sake gane cewa ma na sake gane cewa shi da business ma, ni yanzu ko ɗana haifa, ba wani ɗan da zan haifa wani ɗauki kuɗi jari ban bashin ce je business.
Me za ka yi?
A koya mashi zai ai.
Koya mai ka.
Ai ba san wani abu, wani challenges din shine ilimin, shine komai.
Shi ne to.
Ai wannan duniyar da na shiga na fita daga lokacin Buhari, Haji Ali, wannan shekara 2 da na shiga wannan duniyar na fita, duk nasara ta kasan wannan take.
Ka ƙara bugewa.
Ai duk kowace nasara da kake gani ina yi, na yi ilimi fiye da baka tunani. Yanzu da kake gani ne wajen wata jami'a ce lafiyayya ta rayuwa. Ba wai ina cika ma baki bane, ba za ka daɗe ba ka san me gaji na rabi na rabi da yake da ilimin ma, ka gane ne.
Da ya gama ba ya Rayuwa.
Daidai wa da wallahi na fahimci abubuwa, kuma wannan dalilin ne yasa za ka ga ma misali wanda da yawan mutane wanda ba su fahimce ni ba, za ka ga suna fahimta ta a negative. Kuma wannan fahimtar ta a negative da suke yi suna ƙara min ilimi ne da sauransu. So mun ni misali na shiga wata duniya wadda zai bi kai da muke magana da kai ba da jin ka taɓa shiga ta.
Gaskiya.
Ko ka taɓa na 0.0 ba. Ai mu ɗin mu daban muke. Ai duk mutumin da yake da ilimin
Ya samu arziki.
Ya samu ya kubuce kuma ya ƙara dawowa, ai wannan da yake kalle shi kawai. Duk mutumin da yake da dama ta subuce, Allah ya dawo masa da ita, to wannan kada ma ya abu ma ka riga yana shi.
Allah ko.
Allah ina gaya maka.
Ya fi kowa.
Ai duk mutumin da ya shiga wannan duniyar ta ya dawo sabuwa.
Duniya biyu ce ke.
A duniya biyu ce.
To kana ba mu labari.
A wannan duniyar, ka gane ne, za ka ga masoyan ƙarya. Ka gane, za ka ga abubuwa da yawa. Ai kai yanzu da kake kan inda kake yanzu, ai duk yadda za mu gaya maka wancan duniyar da baka taɓa shiga ba za ka taɓa gane ba. Kawai dai za ka dinga cin ta ne. Amma duk wanda ya taɓa shiga wancan duniyar yana ji na, in yana jin wannan labarin ma sai ya ƙara dawowa.
Ce eh, haka take.
Saboda wata duniya ce, ka gane ne, wanda sai wanda ya shige ta ne yake gane ta.
So ya abubuwa suka tattauna?
Wallahi cikin ikon Allah abubuwa da suka cancanta aka shiga wata fakar duniya, ina gaya ma ba na son ta wata. Allah ji Ali ba kyau. Ba kyau. Eh, A ba a magana ai.
Kayan jiki.
Wallahi ba.
Na ce ba ne ma sai ga
Ai duk abin da zan gaya maka ya wuce kawai da zan gaya ba, sai da kawai ka gane ba kyau.
Ba kyau.
Eh.
Bayan ya aka yi ka farfaɗo kana duniya?
Wallahi kawai hustling ne da addu'a.
Allah.
Wallahi a tsari hustling ne da addu'a.
Sai kuma gashi ka kafa.
A tun da na ɗaga. Tun da na ɗaga.
Sai da Buhari ya sauka ka fita daga duniya?
A'a. A'a.
Ko yana ciki?
Tun daga lokacin A Buhari yana kan mulki ai misali.
Yana kan mulki. Ya
Ai duniya gaba ɗaya shekara 2 ne a cikin ta.
Ok, baka daɗe ba.
Ai ban daɗe a cikin ta ba.
A to ai kai baka fara ba ba su.
A ya ba ba ba.
A shekara yanzu.
Ai wannan duniya kanka so ba.
Ko wata ne kake yi ko?
Ai wannan duniyar darasin da yake cikin ta ta gaya maka. Ka gane ne, ta fi wannan shekara 20 a talauci. Ka gane wannan shekara 2n tawa. Basifar da take cikin ta ta fi wanda ya shekara 20 yana cikin talauci. Da shi bai san wani abu ɗaukaka ba, bai san wani abu nasara ba, bai san wani abu samu ba, da shi kawai. Ka gane? Amma mutumin da ya shiga wata duniya ya dawo wannan bakan duniya sai ba kyau.
To ba mu labari.
Wallahi cikin ikon Allah, a lokacin fitowar addu'a ce da hustle.
Ka ci gaba dai, ka koma square zero.
Ci gaba.
Ba ka koma gida ka
Akwai wakilin ƙasa na gaya ma, ake zama tare da shi. Wakilin ƙasa yana ji na, yana da wakilin ƙasa da faraɗe.
Sai mu koma, me kuka koma to ba?
Ai ta eh.
Haka ƙasa kuka koma ko me?
Ai na ai komawa ne komai in ka gani ne a lokacin dillancin ƙasa. Ni ne dillancin sai da yadiddika kwari kenan ko da atamfa.
To ina shagon yayanka da kake jira da sauran?
Ina ai shagon yayana ne ta inda aka samu matsala.
Tun da kai.
Na ɗan manta wani abu, ai da na samu wannan 350 ɗin. Ai a nan muka son ɓallewa da yayana.
Da za ka yi auren nan, ka ce kanka yi yanzu.
Yawa yawa, bai ka in za ka faɗo manyan masoya na a duniya har da shi ai.
Amma lokacin shi zai ga gaskiya yake.
Ai ba sa ba ko ba yau mun ne ba sa ba. Amma yanzu ka ce mu faɗi masoya na wanda nake ƙauna nake sa su a raina.
Shi ne.
Har da shi yanzu yana da shi gaskiya ne wanda abubuwan da
To lokacin ka riga ka ɓata ba ku dama.
Ai kan fara maganar na koma, ai shi sa na gaya ma duniyar baka ce ai. Wallahi Ali, wannan da aka dawo Na fito dillanci, kaya na yi a kasuwar Singa.
Ka koma dillancin.
Dillanci kaya na yi, harkar ƙasa, kai komai.
Komai da ruwanka.
Komai, ban san ma wata sana'a ta ba.
Kamar kaya da na ji an yi waya.
Akwai wani aboki na, wata kalma da ba zan taɓa mantawa ba da ya gaya mu, yanzu ina taimakon sa ba wa wallahi ina taimakon sa, ba na so in kama suna a wani bai kamata ba muna mutunci da shi in faɗa abin ba.
Eh, ba da.
Akwai wata magana da ya gaya min ne a lokacin. Shi wakilin ƙasa, ina yawan faɗa wakilin ƙasa, tare da shi muka zo nan ma.
Na ga.
Ka gane?
Na ga shi ya rako ka ai.
Yawa.
Me tare wakilin ƙasa. Shi kuka ka shiga wannan duniyar da shi.
Ai, wakilin ƙasa da shi. Ai shi bai taɓa bari da shi da ƙila Allah ya cikin ƙila shi ma bai wannan wannan kowa ya bani.
Banda su.
Kowa ya bani. Shi yasa kuma waɗannan mutane har yanzu ina tare da su.
Har kana tare.
Har yanzu, har gobe.
So da wannan
Shi yasa yanzu ai ka gani nan wajen duk wanda ya ce ma abokina ne shi ne ƙarya yake.
Allah ko. In dai Eh.
Ba na business ba ne.
Ainihin abokan.
A ni ban da A sai abokan mu'amala.
Daga wakilin ƙasa zai wa. Ina wannan da kace me ya gaya ma da ba ka nan da.
Ai ba na son saboda muna mutunci yanzu, saboda shi ya manta. Ka gane ka ba kai kamar in na faɗa ne bi zai ji wannan abu. Zai ji bai ji daɗi ba ne kamata ku faɗa ba. Saboda yanzu muna mutunci kuma ina taimakon sa, kuma taimakon da nake masa saboda Allah nake masa.
Na gane.
Ba ina so in masa gori ba ne, amma in na faɗa abin darasi ne.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Ai za ka faɗa dan wasu ne.
Lokacin da ina wannan hustling ɗin, ina wannan abubuwan. Can ka kai ka je ga waɗanda za ka fi can. Ko ba gane ba?
To ai wanda yasa nace ka faɗa akwai masu tunanin haka. Za ka ga yawancin mu musamman a arewacin ƙasar nan mutane na relying da wayewa. Wani ma ɗan unguwarsu ne, wani ɗan siyasa unguwarsu ne, wani kawun shi ne, wani ɗan unguwarsu, wani ɗan haka. To kaga inda muke bambanci da ƙabila ke. Shi ƙabila yana da relying da kanshi ne, me zai iya wa kanshi. So muddin ka ce wai za ka yi relying da wani, to kana tattare da matsala.
A sosai ba sosai.
So za a baka shawara ga ka ɗan gata ne, kana da kaza kana sai aka kashe ma zuciya.
Wallahi wallahi tallahi.
To kakka yarda da wannan shawara.
Kuma da na fito daga wannan bakar duniyar ba da hali. Gaba ɗaya fa ina gaya maka. Duk har na gama wannan abun fa gaba ɗaya sun manta ni graduate da ni.
Ga ma maka kwalin makarantar naka.
Na manta waye sunan babana. Na gaya ma sunan babana ka san shi a Kano. Na gaya ma sunan siriki na ka san shi a Kano.
Ok, a dole shi ya kira ka ya ma faɗa ma shi yana ganin ai wanda ya ce ma kai kafin da gatan ka.
A misali ya ina ci ina gani a duniyar nan wani abu da yana da lafiya ta dinga jin wani zai iya yin wani abu.
Mutuwar zuciya ce.
Ai ba ni da wani
Kuma mutanen mu kaso 80 haka suke.
Ai ni zuciya ta ka fike take ai. Ni na yarda da cewa komai Allah ne yake yi, kuma ni ma zan iya wa kaina. Kuma na yarda babu wani abu.
Shi a lokacin za ka bincika haka Allah zuciyar shi shawara mai kyau yake ba.
Eh to, amma a yanayin ko da mai kyau ce, a yanayin shawarar da ya bani, a yanayin da ya faɗa, ai da hantara yake gaya mu. Ai wani abu ne ma ya yi mun a lokacin irin na hantara. Ka muna mutunci da shi wala in na cigaba da maganar ne ka gane za a ce ba na so ana so a ji.
Yanzu mu je farfadowa ka yi magana yadda aka yi struggling, ba irin sana'a 10 da ke ba kai ba. To wani audio da nake ji yake cewa hajiya mu ba sana'a da ba yake ga dillanci ne, waye waye dinga lissafa duk kai wa sana'a 10 maganin da yake cewa.
Wani ga wutar dan kayan ne kayan sosai ba.
Wanne ne kayan yi?
Kayan irin ka zo misali a kasuwa ka buga can ka buga nan ka sai da abin da baka da shi irin haka da sauran irin wannan abu.
Sai ka karbo.
Na karbo duk wannan buge-bugen da mai kasa duk muka yi su.
To a yaya ka dawo?
Wallahi dawowa ta na gaya maka Allah ne da kuma hustling. Don wasu abubuwa.
Da bi ka dawo da shi to? Wani kasuwanci ka koma baya?
Ina wannan buge-bugen nawa, dawowa ta tana da sila da Ubangijin da ya halicce ni, tana da sila duk gaba ɗaya na manta ban ma shimfiɗa akan mahaifiyata. Komai na wasu da na mutu kuma ni har yanzu ka gani nan wajen. Me ake cewa ne last bus stop ina na kowace irin shawara a duniya baba ta ce.
Ita ce.
Ba ni da wani abokin shawara.
Shi yasa ka shiga duniyan can baka daɗe ba ka dawo.
Ba ni da wani abokin shawara ta Ali a duniya saboda mahaifiyata.
Gaskiya ne.
Duk wani wanda ya ce ma wai shine last ƙarshen ƙarshe. An magana ne ta gaya mana ne fa. Duk abin da zan sai baba ta ta sani ko me shi. Babu wani abu kai sabon business ɗin zan sai na gaya baba ta.
Sai ma addu'a.
Sai mun addu'a kuma ce kai ba wani abu da bana yi da babata. Babu wani abu. Babu wani abu, duk abin da ka sani zan yi a rayuwata ni da ita cikin baya. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya taimake ni na iya ka gani duk wani irin wannan understanding da muke da shi da mahaifiyata da fahimtar juna da muke da ita da irin yadda take da muhimmanci a cikin rayuwata. To Allah bai sa ka san da yawan lokaci wasu suna iya samun matsala idan mahaifiyarsu tana cikin rayuwarsu, suna samun matsala su kasa iya bambance wani ɗan yawwa iyali da sauransu.
Da iyali. Bata shiga cikin iyalin.
Mahaifiyata tana kiyayewa kuma ni ma Allah ya taimake ni. Kuma mahaifiyata tana cikin rayuwata ta ɗani fiye da kowa.
Wannan abu da ya sa ka yi ƙarko.
Ka gani ba
Duniyar can ka dawo. Wallahi kuma ka
Wallahi ba ni da wani in ka ce min yanzu wane ne an gama?
Yau mun shirya.
In ka ce min wane ne irin me ake cewa ne me ake cewa ne akwai irin mashawarta ake cewa
Role model ko kuma ta dai ita ce dai.
Ita ce yanzu abu yana taso min mara kyau.
Shi ita ce.
Yanzu kana ɓata mun muka yi business kai ka ɓata mun. Ina ɗaukar mota ta full wani destination sai can. Can zan je in kulle ƙofa kaza kaza ne wanda za ta ce min ka haƙuri ka haƙuri. Wanda za ta ce min ka yi kaza ka yi kaza ne wanda za ka yi kaza ka yi kaza ne. Kuma haka za yi sai dai in zo in aikata. Ba zan kuma je in ce wai ba wani aboki da zan zo in ce mu samu shawara. Ni ba na kulle ƙofa da babata kuma in zo in kulle da wani ɗan adam. Sai dai action. In mu kulle da kawai sai dai gani a aikace.
Sai zuwa da irin nasarori.
Ka An samu nasarori ya ci ayi sosai sosai sosai.
Kusan zuwa ƙarshe wani irin nasarori.
A part of abin da ya shafi global, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. In ka ga da kai inda aka soma business ɗin da kuma matakin da business ɗin yake a yanzu, ba abin da za a ce wa sai Allah godiya. In ka ɗauko abin da ya shafi Ɗan Gaba Travels and Tours, zan iya ce maka a yanzu dai ba magana wai gobe ko jibi ba. Ban san wani kamfani na travel and tours a Najeriya ko a Kano da aka soma shi a lokaci ɗan ƙanƙani ya samu ɗaukar da Ɗan Gaba ya samu. Ban san shi ba. Ban san dai ba, Allah ban sani ba. Ban san shi ba tunda kaga dai yanzu misali, har yanzu Ɗan Gaba Travels and Tours da zaman ta Ɗan Gaba ne. Da so ni da soma ma haka agent ɗina, ka san agent na soma.
Ai da ka fara.
Eh, ina A fita bige na, Allah jikan amini na Sufiyani El Samad, Allah jikan Sufiyani, Allah ya sa Sufiyani yana cikin aljannar Firdaus.
Ma a lokacin bige bigen ka ne. Amin.
Allah ya kula masa da iyalansa. Allah ya bi bayan Sufiyani. Haji Ali, wato samun mutum a duniya mai sunan Bahaushe, astagfirullah, ba zan ce Bahaushe ba, mai shekaru irin na wannan bawan Allah a matsayin aboki dai abu ne mai wahala. Sufiyani El Samad,
Mutumin kirki.
Ƙarshe, duk wanda yake jin wannan hirar tawa zai ba shi wannan shaida. Ya yi nasara. Safiyanu, lokacin muna tare da shi, amini na ne, shi yana da shi ne uwa manajan kamfanin irin sama da na Kantin Kwari. Ni kuma amini na ne. Tare muka taso lokacin da ina makaranta, ni ina ɗan gata na a lokacin da sauransu. Su kuma suna unguwarmu suna hustling na kasuwanci. To haka muka taso muke abota.
Ya taimaka wurin shiga.
A ina son baka ita kanta asalin ɗan gaba Travel and Tours ɗin ma shine. Ai shi Safiyanu shi ne ya gani ina hustling. Ka gane? Sai wata rana za su tafi Saudiya da shi da yayansa da babarsa da iyalinsa. Sai aka samu matsala ta irin agent da ake samun su.
Na shi da gaske.
Wallahi Haji Ali, a wannan lokacin ne sun solve musu matsalolin. Ba tare da
Da kana da contact da travel agency a
Kawai wallahi hope ne kawai, Haji Ali. Ka gane, kawai hope ne.
Kawai ka sa a
Shiga na fita na solve masu wannan matsalolin. Wato ashe bawan Allah nan daɗi ya ji. Bayan sun je Saudiya sun dawo sun komai. Wata rana ina can ma ina buge-buge na, mun shiga kasuwa ne wakilin kasa, mun tafi cikin kasuwa. Kawai sai ya kira na waya, Haji yake ce, "Haji, kana ina? Na dawo mara kaza, ba za ka zo ba, kaza kaza." Ya sai cike kake. Yanzu muka zo da shagon sa, ce ai ni yanzu muna hira da shi muna abun nan, sai ta ce ai kai abin da nake so in baka shawara, ta wannan ka ta hakan din ma ba za ka iya yin ta ba. Ya samu hope, Haji Ali.
Ya encouraging ɗin.
Ya yi encouraging ɗina sosai, kawai ya ce mun ai kawai za ka iya. Na ce Allah wani, na ce na ce za ka iya. Muka rabu da shi a yawa, wallahi shi ne ya dinga kiran abokansa. Ko ba gane ba, da ya ji wannan zai tafiya zai ce gawa gawa ne, ga nan ba nan, ka ba shi kuɗin sa, ni ka bawa. Ko ba gane ba, haka Safiya ne ya dinga yi.
Ya za ma ya ta.
Ya da encouraging da Eh, a haka na soma, na soma, na soma.
Da kuɗin mutane ma. Ka san ba abu mai
Sannan akwai amini na shi ma kuma na biyu, yana nan da ransa. Alhaji Aminu Ali. Shi kuma Alhaji Aminu Ali shi ne ya ce min, wane, kaga wannan ƙarfin da ka so yin ta, kana da wannan wajen nan, kuma gashi kana da ka so samun karbuwa a wannan rakas. To in dai kana so ka samu nasara a cikin wannan rakas, to kada ka yadda baka yi documentation. Shi Alhaji Aminu Ali shi ne so bani wannan shawara. Na ce Allah wani ce ai kawai ka so.
Documentation na
Na su ayata su ka gane?
Na kamfani.
Na kamfani.
CCAC da sauransu.
Yawa, shi ne so mai mun da kansa.
Ka da CDSS ɗin kai.
Shi ne so mai Komai ne da kamfani na 100%, ba abin da ba ne da shi 100%. Duk wani abin da ka san mai travel and tour yana da shekara 100 a baya yana da shi, yanzu za a buƙata ko yana da shi. To sai dai ka gaya mun capacity, ko ka fi ni kuɗi ko ka fi ni daɗewa kana yi. Ba abin da ba
To za mu ƙara zama saboda lokaci, dan in muka shiga harkar travel agency yana da yawa.
A sosai.
Zan so mu shiga ciki mu faɗi irin faɗi tashi da struggle da ake da yadda ake wa customers. Ka san su kansu passengers sun wasu ba a wasu duk yanda za ka yi Duniya ce ta daban.
A ita ma duniya ce. Ana gaya wa ne su zo baka ni labari na, ina gaya maka episode episode za ka dinga fice shi.
So za mu dawo.
Ka gane, ita kanta duniyar travel ɗin duniya ce mai Ai ka tafi tattaunawa mu gaba ɗaya uwa duniyar debugan waya ce.
Ita ma da yawa shi sa. Eh, to abin da za mu ke yi, da ka samu lokaci za ka ke da wannan zauren ka.
Kiyama ne su zo baka ni labari na, ina gaya maka episode episode za ka dinga fice shi.
So za mu dawo.
Ka gane, ita kanta duniyar travel ɗin duniya ce mai Ai ka tafi tattaunawa mu gaba ɗaya uwa duniyar debugan waya ce.
Ita ma da yawa shi sa. Eh, to abin da za mu ke yi, da ka samu lokaci za ka ke da wannan zauren ka.
Okay, masha Allah.
Na baka dama duk sanda ka samu dama, maybe bayan sati 2 sai ka shigo ka tattauna da gidan ta yi daɗi. Amma kafin mu rufe, zan so ka ba da saƙonka na ƙarshe wa wannan hirar kafin mu ƙara. Menene za ka ja hankali, ko kuma musamman irin challenges ɗin da kuke samu a Singa, wani irin jan hankali za ka yi ga 'yan kasuwa da kuma gwamnati?
Alhamdulillah, muhimmi dai abin da ma na manta ban jaddada ba ko na sa cikin hira ta daga cikin abin da ya yi mun nasara, Hajji Ali, da abin da mutum zai yi, ya tsaya ya yi shi tsakaninsa da Allah. Ya kula da amana, ya kula da haƙƙin halal da haƙƙin haram. Wannan muhimmi ne a cikin abin da yake kawo ɗan adam nasara a rayuwa. Duk abin da za ka yi, kasance kana kiyaye wannan abu yana da alaƙa da haramiya ko yana da alaƙa da halaliya. It's very important wannan abu. Sannan mutum ya kula da amana, sannan kuma ka yi believing da kanka. Kaga wannan maganar believing da nake gaya maka.
Wani ne zai ma.
Ya ka yadda da wani ne zai maka wani abu a duniya. Sannan mafarkin ka ya dinga zama ƙatoto. Dan ni yanzu ina gaya ma mafarki ba ke da maybe ba, amma maybe ba ba ka rabu da kai da kada za ka ci wannan ɗan gaba ran ina lafiyar sa
A ni na da riga da belief.
To ina da believing.
Saboda ni komai komai da Eh, ina da believing, ba wani abu da nake ganin sa mai wahala.
Ba na ma faɗa sai abin ya.
Haji Ali, ba wani abu mai wahala a duniya. In kaga abu ya zama mai wahala, In kaga abu ya zama mai wahala a duniya, to kai ne baka ka mai da shi mai wahala, ko kai ne baka yarda da kanka ba.
Don haka mutane suka zama manyan mutane.
Ni ba na ɗauka wani abu mai wahala, komai ina ganin sa mai yiwuwa ne kawai. Kuma ni alhamdulillah ina cikin godiyar Allah, na yadda da kaina. Ina da ₦10, na yadda wannan ₦10 ta wuce. Ina da ₦10, Haji Ali yana da biliyan 10, ba wani da biliyan 10 sa. Wannan ne yasa nake ɗabi ɓata da wasu. Ko ba gane me nake ji ba? Wannan abin da nake gaya maka, ina da ɓatawa da wasu.
Shi ne
Kana da biliyan 10, ina da ₦10, yadda za ka treat ɗina wani ba daidai, ni kuma zan fita kanka ne, ba ruwana ne. Ka gane? Saboda na yarda da ₦10 ta ita ce za ta yi komai. Saboda ₦10 ta za ta iya fassara rayuwata. Miliyan 10 ka Miliyan 10 ka idan an danne ni za a yanka ni, ba za ka iya cewa ka bashi ɗan gaba da ita.
Haka za ka ci kwa. Gaskiya ne.
Ka gane me nake nufi?
Goma nan ta ita.
Goma nan to ita nake rayuwa da ita, nake komai kuma komai ina yin sa, alhamdulillah, sai da ya Shi sa akwai wani lokacin da ina wancan duniyar na ɗan so farfaɗowa.
To, malam ɗan gaba.
Ana ta ina ba ku wannan labarin. Ina wancan bakar duniyar da ba na so Eh, maganar ta.
Kai magana ta.
Akwai wani irin haka mate ne muka taso mana sunan shi yana kasan matasa dan so mu samu yan miliyan ɗin nan tana tsoratawa, tana ɗan abin nan da taso to kuma zai ɗan biyo ta kaina. A lokacin ana mai fada ana komai, sai kai da haka ji haka ji ba wani abu zan benefitin da kai sama da mutunta juna. Miliyan ce da kai, miliyan ce da ni. Baka saka adadin taka ba, ban saka adadin tawa ba. Ko ba gane ba? Kuma kowa da miliyan ɗin da yake Yake takama.
Takawa.
Kowa da ita yake so mai kuɗi, ko da wani abu da yake so mai kuɗi ba da ita bace ba.
Ita ce.
Ina da guda ɗaya, kana da guda 1000. Ka gane?
Duk dai miliyan.
Duk miliyan ce. Ta kuma a ɓoye take, ko ba gane ba? Ta ka ɓoye take, ni ko na san tawa da haka ni da ita tare da ke rayuwa. Wannan wai sai ya ce na ci mutuncinsa. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ni ba cin mutuncin ka ne ba, kawai ni ina gaya maka abin da yake cikin zuciyata ne. Da haka kawai a ko da yaushe ɗan adam ya zama yana da hope, ya zama ya yarda da Allah, ya zama to mai amana, kuma da kuma haƙuri da jajircewa.
To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin tattaunawa mu da Alhaji Bello Ɗan Gabari. Gabari ya sunan kamfanin?
Ɗan Gabari Towers.
Travel and Tours da kuma Ɗan Gabari Global ko?
Ɗan Gabari Platforms.
Za mu ƙara dawowa da shi mai magana travel agency nan da kuma harkar gidaje da mu shiga ciki. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, sai kuma zauren mu.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Cin amana, rashin cika alkawari da kuma yin wato wanan keluwa. Mu Ɗan Gabari Traveling and Tours ba haka muke ba, mun bambanta da sauran.
Ina ma'abota yawon tafiye-tafiye ko yawon zagaye duniya, musamman zuwa aikin hajji ko umara.
Sannan kuma da ɗalibai da kuma masu ziyara daga wannan gari zuwa wancan ko kuma daga wancan ƙasar zuwa wancan.
Tabbas kuna buƙata ku yi tafiya cikin aminci da kwanciyar hankali, saboda natsuwarku ita ce babban buri a wannan tafiya.
Ɗan Gabari Travel and Tour, mun yi jiya, yau ma muna yi, kuma gobe ma da mu za a yi insha Allah.
Idan ana magana ta ɓangaren sufuri, to fa su ake magana, domin kuwa su ne kamfanin sufuri daidai da wannan zamani da muke ciki.
Duk wahalar da ake sha wajen samun biza, da kun yi aiki da mu za ku samu cikin sauƙi. Ku saurara da bin ejen wannan karo zuwa wancan karo. Ku zo gurinmu don samun biyan buƙata.
Ɗan Gabari Travel sun muku tanadi na musamman akan umarar Ramadan. Ku ziyarce su, ku same su domin ku samu gwaggwaɓan tanadin da suka muku.
Daga sanda biza ka ta fito, to ka kaddara ka zama halali, domin daga nan har ya zuwa ƙasa mai tsarki mu za mu kula da kai. Ku zo yau, ku zo gobe, ku zo jibi, kai ku zo daga nan zuwa kowane lokaci. A shirye muke domin hidimta muku. Ɗan Gabari Travel and Tours su ne naku, mu ba irinsu ba ne.